Zizi zizi. Ke kwantar da hankalinki. Na baro Abuja. Ina unguwan nan tamu ta gargajiya ƙasan layi. Ba wanda ya san gidan nan. Na yi shi ne domin mu sheƙe ayarmu kwararo kawai. Allah sarki. Yawwa, sai kin zo. In kika zo ki ga ɗanta ni zai shigo da ke. Yawwa.
Allah ya ƙara ma lafiya, honorable.
Yawwa, ya ke cikin
Honorable.
Malami.
Wallahi.
Ya zo?
Yana ƙofar gida.
Kai me yasa bi gidaje ne kai, shashasha ne kai, burkumi ne kai? Ina ganin wannan gidan saboda in huta da jama'a na kwararo na shigo, amma sai da ka kira wani ko?
Shi dai izo da kansa. Da kansa izo. Ne wallahi.
Ya ga shigowa ta ne?
To ina jin.
To ce ne zo. Nan malaman ga malanta ga munafunci. Shigo!
Shigo, shigo malam.
Salamu alaikum.
Yawwa, je ka, je ka, je ka.
Wani rabu.
Eh, barka ne. Na gajiya. Ba gajiya.
Ya ita.
Alhamdulillah.
Ya hidima.
Ya madalla.
Eh, ai da ka buɗe masallaci nake.
Eh.
Zan wuce sai na ga motar ka.
Eh, Allah sarki.
Da shi dama.
Eh, ai ka san motar suna da yawa irin ta.
Allah sarki.
Eh wallahi suna da yawa, da yake wannan din ma ban san ka gane ta ba.
Allah sarki.
Eh, wanda ne azziyan waccan ɗayar irin ta ce ma.
Allah mai yanda ya so. Ai zuwan mu 18 suka sai dai ba mu same ka ba.
Eh, ban ka san ba zama muke ba. Saboda yanayin aiki, kaga zaɓe ya shigo.
Ga mota dai sai a ce ba ka nan.
Eh, ba ma nan.
Sai mu rasa ya aka yi mota ta zo.
Eh.
Eh, to dama wani abu da yake tafe da mu.
To.
Eh, ƙungiyar unguwa ce da kuma.
Kaga da Allah fa, yanzu ba fa constituency ne da mu a ƙasa ba. Kuna ganin dai shugaban jam'iyyar nan ma ba yin mu yake yi ba. Dan abin da muke samu albashi ne kawai. Allowance ne. Allah, kashe wayan nan yar kwaisa. Kashe wayan nan. Sai ku damu mutum kira da yanzu dai ka gani a gaban ka. Kira da safe, kira da rana, kira da daddare. A'a, aikin mu za mu yi ko bari za mu yi mu daga wayar ku?
Wannan rabin alƙawarin da ka je ka ɗauka min a makaranta kenan.
A ki tsaya sai ya gama ban wannan ba. Ai zai ce sauran su ban unguwa ne. Sai na ce ba zan ba da kuɗi ban ba shi ko sisi ba.
Zai shigo.
Eh.
Wannan rabin alƙawarin da muka ɗauka da kai kenan a makaranta lokacin da kuke neman mulki. Ina ma magana kana kawo da kanka.
Ni fa bara ka ji, ba faɗan iska ba ne, na san komai. Da aka je yaran naka ma ba duka ne suka zaɓe ni ba. Wasu suka ce ai shinkafa da wake, wasu suka ce tuwon shinkafa za su yi.
Addu'ar da na dinga yi ma fa.
A da kai mahaifiyata na raye, kuma ita na rinka bawa ta rinka min addu'a. An ce addu'a mahaifiya kamar yankan wuka ne, ba wata addu'a da kamar.
To wannan rabin ba wannan ba. Abin da yake tafa da ni taimako ne muke nema. Transformer unguwar nan ce kusan sama da wata 19 kenan. Kana garin nan ba baka garin nan ba. Mu da ganin mu da wuta a nan garin wajen wata 18 zuwa 19.
A Kumbotsan?
A tanan tana zaune gashi nan ka taho ka gangaro daidai wajen babban gida.
Kwanaki fa aka zo hannun ƙofar gida aka ce in ba da taimako. Na ɗauki taimakon nan na bayar 25,000 haka na sa a transformer nan. Amma yanzu kuma a ƙara cewa ni na ruwa na, in kun gyara to kanku, in ma ba za ku gyara ba kanku ake ji.
Wannan rabin.
Na'am.
Muna da 'yan dangwala fa. Bai kamata ka dinga kallon tsaba ido kana gaya irin wannan maganganun ba.
Ku da ma na gama sanin yan dan ɓangaren babban gida ba zaɓen mu kuke ba. Tunda ba zaɓen mu kuke ba sai ku yi ta zama a duhu, sauro ya ci uban ku wallahi. Da ba yi. Allah ba.
Sai mu sai shelters.
To.
Eh, sai mu sai shelters mu sai maganin sauro.
To shikenan.
Yanzu wannan transformer.
Kaga ni fa Allah ya taimake ni. Kaga ciyaman yadda ba fa ku kuke zaɓen mu ba. Excellency ne yake naɗa mu. Wallahi tallahi.
Yanzu dai ba wannan ba.
Eh.
Gudunmuwa muke nema. Inda Allah ya huwace maka. A taimaka a zuba mana mai a transformer.
Ga bugun Abuja nan kawai ka je ka sai maganin tari ka wuce gida.
Dan kaga ina tarihi ne kamar ₦1000.
A to in ka goga mun fa wannan baka kai maganin tarin.
200,000 ne kuɗin da zaka ba mu waje a zuba mai.
Eh, malam ka daina wannan. Ngo.
200,000 zaka ba mu.
200,000?
Wannan rabin.
Allah ya sa.
Ni kake wa Allah ya isa wannan rabin?
In sa 200,000 a ƙauye? Allah ya kiyaye.
Inna lillahi.
Ah, yar kwai. Me ya faru ne? Kwantar da hankali. Me ya faru?
Mutuwa aka yi miki yarinya?
Baby, sauke hannun mana da Allah.
Yanzu na ci.
Subhanallah.
Me ya faru?
To anya fa yanzu wasu suka ƙwace min wayata.
To ke da zaki kai kudu sai ki kai ƙara ina ko gidan wani sai zaki kai ƙara.
Ke, kwantar da hankali. Kin ga, ya haƙuri. Da daga nan, da daga nan.
Wanda barka ci.
Kai, wannan irin gudunmawar da ta bani a harkar zaɓen mu, in ba dan ita ba, ba za mu ci takarar. Kai, ya haƙuri, kwantar da hankali. Kin ji? Kwantar da hankalinki.
Kaga Iblis.
Waya ce? Wace iri ce?
iPhone 11 ce.
Nawa ce iPhone ɗin?
500,000.
Shi ne kike kuka?
Illallah Muhammad.
Ke, na Allah kwantar da guda biyu za a kawo miki. Ke, guda biyu zan kawo miki kuma yanzu yanzu nan.
To.
To ba ki dariya ba? Kuka tana dariya, ai mata ɗan kwaɗan da dawa. Ɗan kuna ba. Yawwa, abinda nake so da kai, kawo iPhone 14 14 ƙwaya biyu da Allah. Ka zo ka samu a nan cikin nan babban gida. Yawwa. Wacce, fara ko baka?
Fara nake so.
To kawo farar da bakan ma ka haɗo saboda S tara.
Wannan rabin.
A ba sai ka gayan kuɗinta ba a banza kai, baka san wa ake magana ba. Dan iska kai. To kuma ka tambayan farashi, zo an ji albayi kawai.
Amma an yi Iblis shi yarinya.
Kai, ka ga fita daga ido na rufe bi zan ci ubanka fa. A kai, billahi allazi la ilaha illa huwa zaka ci ubanka. Kalli kansa fa, wai kuma haka yake jan mutane sallah. Ai kuce ka ba mutum. Ya haƙuri, kwantar da hankalinki, ba dai waya bace. Mu je ciki kafin a gama ya kawo.